المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب الكرام.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد رسول الله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وشرح الله تعالى به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما، ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka, wato na Al'adabul Mufrad, wallafar shehun malami al'imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari alaihi rahmatullah, a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, a yau yammacin Laraba 15 ga Jumadal Ula na 1437 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ku ga watan biyu miladiya 2016. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan dare, ya tsare mu daga musifun da ke ciki. Mun kwana a ƙarshen babi na 188 ko kuma da bakwai, babu hijiratin rajul, babun da ke bayani akan hukuncin ƙauracewa mutum. Malam Bukhari ya kawo mana dogon hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha da abin da ya wakana tsakaninta da ɗanta ko ɗanyarta Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam, ɗan yayarta Nana Asma'u binta Abi Bakr radiyallahu anhum ajma'in, sakamakon rashin fahimta da ya gudana tsakaninsu, inda ta yi alkawari, ta yi rantsuwa ta kafara cewa ba za ta ƙare masa magana ba har abada. Ko? Menene ya jawo dalilin da ya sa Nana Aisha ta ɗauki wannan hukunci mai tsauri a kan ɗanyarta? Ma huwa sabab? Ha?
Saboda ya ci alwashin zai sa mata takunkumi yawan kyautar da take yi.
Haka. Nana Aisha radiyallahu anha wato tana yin kyauta mai ban mamaki, kyauta ta yanke talauci, sai dai in babu rabo babu arziki, kyauta ta sakin hannu, kyautar da za ka yi wa mutum shi ma baɗi watakila ya fita daga layin talakawa ya shiga layin attajirai. Ba kyauta irin ta tashi kafiya naci ba. Wannan kuwa gada ta yi ta ɓangarori guda biyu, ta wajen mahaifinta kuma ta wajen mijinta radiyallahu ta'ala anha, domin mun san yadda mijinta ya gina wannan addinin na musulunci da dukiyarsa, wanda har duniya ta tashi sayyidina Abubakar yana da kamasho akan kowane musulmi na lada, ko ba haka ba ne? Ballantana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma san yadda annabi yake kyauta daga dukiyarsa ko kyauta daga baitulmali, daga treasury na gwamnati. Manzo Allah ya raba ganima, ya bai wa mutum ɗaya raƙumi 100.
Inda kusan wannan mutum ya so ya haukace, ya je wajen mutanensa yana ihu, yana ya ƙaum, ya ƙaumu aslimu, ya ku mutane duk ku shiga musulunci. Laqad ji'tukum min indi rajulin yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Wallahi na zo muku daga wajen mutumin da yake kyauta, kyautar mutumin da baya tsoron talauci. Raƙumi 100, ko yanzu aka baka raƙumi 100 inda rabo ai ka fita daga layin ayyuhan nasu, ko? Wanda raƙumi 100 a yanzu yana daidai da kusan tirela dozin ɗaya aƙalla. To in aka baka tirela dozin ɗaya ko ai yaya? Saboda haka Nana Aisha radiyallahu anha in ta yi wannan kyautar gada ta yi, kuma haka bayan Allah suke in sun samu dama, ba su da ƙwauro, ba su da rowa, ba su da ƙyashi, kyauta suke bayarwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, illa man fa'ala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai dai mutumin da ya danka ya bayar lokacin da yake. Ba sai mutum ya zo gargara ya ce a ɗebi kaza a bai wani, a bai kaza wani, ya ce dama ta zama ta wani da wani kawai lokaci. Amma naka shine wanda ka ciyar lokacin da kake da lafiya tar mazazai. Amma lokacin da ka ga alamar mutuwa, ai wannan ba dan Allah kai ba, kawai kaga uwar bari ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawan ku kun fi ƙaunar dukiyar magadan ku fiye da taku. Suka ce kamar yaya? Yace wacce kuka taskance, kuka killace, kuka ɓoye, wannan ba taku bace, ta magada ce. Wacce kai wa kanka tanadin alheri tun kana da rai, kana da lafiya, kana son kuɗi, kana ƙin kana tsoron talauci, irin wannan kyautar ko wannan sadakar babu kamata. Saboda haka shi Abdullahi ibn Zubair a matsayinsa na mutum sai yake ga kamar Nana Aisha radiyallahu anha tana yin barna a fahimtarsa. Don haka mutuntaka da ajizanci na ɗan adam suka kwashe shi, yake cewa wallahi latantahiyanna Aishatu aw la ahjuranna alaiha. Wallahi ko dai Aisha ta daina irin wannan almubazzarancin ko wannan barnar, ko kuma wallahi na taka mata burki. In za ka fito da maganar gwari-gwari, la ahjuranna alaiha, ko kuma na sa mata takunkumi, na taka mata burki. Shin Ibn Zubair zai iya takawa Nana Aisha burki ya sa mata takunkumi ko kuwa? Ha? To ba zai iya ba, kuma yake alwashin zai yi. In ba zai iya ba, ya yi alwashi da kurarin zai yi. Kar mu manta a lokacin shine gwamnan Hijaz. Gwamnan Hijaz. Ka san Hijaz? Na'am? Yawwa, Makka, Madina, Ta'if da waɗannan Jidda da waɗannan garuruwan da ke wannan rukunin. Su ake kira Hijaz. Akwai Hijaz, akwai Najd, akwai Tihama, akwai Sham, akwai Yaman, akwai tun a daɗin ma dai. Ma'ana kamar yanki-yanki misali, kamar yanzu ka ɗau Kano, Jigawa da Katsina, kamar dai ka ce Northwest misali, arewa maso yamma, ko? To yanki ne, a lokacin shine gwamna. Don haka zai iya sa mata takunkumi in ya so, ko ya hana ta abin nan. To amma dai kamar yadda na faɗa, ajizanci da mutuntaka ta kwashe shi a matsayinta na uwa a gare shi har hawa biyu, Bai kamata ya faɗi wannan a kanta ba. To ita kuma ganin irin yadda kusancin yake da irin yadda ta yi ɗawainiya da shi tun yana ɗan ƙarami, sai take ga bai mata ladabi ba. Domin sau da yawa ya subbuni al'aduwu fala ubali wa abki hina ya khadhuluni sadiqu. Bare zai iya cin mutuncinka baka damu ba, amma wanda yake na gida ko in yi maka ya fi ciwo. Wa harbu dhawil qurba ashaddu madadatan ala al-mar'i min waqi'i al-husam al-muhannad. Don haka ta yi wannan alwashin cewa ba za ta ƙare masa magana ba har abada. To me hukuncin wannan ƙauracewar, wanda shine mahallin shahid na wannan tarjamar da Bukhari yayi? Ta yi rantsuwa cewa lillahi alayya nadhrun alla ukallima ibn Zubair kalimatan abada. Nana Aisha ta ce na yi wa Allah alwashi, na yi wa Allah bakance da alkawari ba zan sake magana ko kalma ɗaya ba da Ibn Zubair har abada. Me hukuncin irin wannan alwashi? Ha? Bai halatta ba. To bai halatta ba, ya aka yi matar manzan Allah ta yi abin da bai halatta ba? Ha? Na'am? Yawwa, ajizanci da ɗan adamtaka. Shi wato kamar yadda shi ajizanci ya sa ya yi abin da bai kamata ya mata ba, ita ma ajizancin da ‘yan adantakar suka sa ta ɗauki wannan mataki. In ba haka ba, matakin ya saɓawa shari'a. To amma wani lokacin in ran mutum ya ɓaci sai ya yi abin da kuma watakila daga baya zai fahimci kuskure. Don haka dai wannan ƙauracewa ta yi wa Ibn Zubair zafi, aka ɗau tsawon lokaci, inda daga baya ya dinga kama ƙafa, ya dinga neman alfarma, ya dinga shige da fice akan Aisha ta yi haƙuri a janye masa wannan takunkumin. Shi bai mata takunkumi, ita ta yi masa. To mun san dabarar da aka yi, ya aka yi ya samu ta sako? Me ya faru? Na'am? Yawwa, ya kama ƙafa da surukanta, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mahaifiya, Abdurrahman da kuma Almiswar ibn Makhrama. To su roƙonta suka yi kawai ko kuwa ya aka yi? Me ya faru?
Sallama suka je suka yi mata. Ta ba su umarni su shigo. Suka fara tambayar.
Dabara kawai za ka ce, sun yi dabara, sun yi wayo. To kaga kai ma darasi ne wannan. Idan akwai wani abin da kake so kaga ka kuɓuta, ya halatta ka yi dabara wacce bata saɓa wa shari'a ba. Kuma ko da ma a ce sun nuna su kaɗai ɗin ne, daga baya kuma ta bayyana ba su kaɗai ba ne. Ta nake a baya an ce ƙarya a wajen sulhu ta halatta. Yawwa. To lokacin da aka sako da Nana Aisha bayan ta sha magiya da wa'azi, me ta yi? Kawai. Yawwa. Ta yi kafara. Menene kafarar annazar? Ba kanci a shari'a. Wanne ne farko? Ciyarwa. Ciyar da mutum 10 ko kuma Ko ya musu sutura da za ta ishe su sallah, ko kuma ‘yanta bawa ko baiwa. Wanda bai samu wannan ba sai azumin kwana 3. To wannan ita ce kafarar rantsuwa ko bakanci. Amma ita saboda ƙure lamba da kuma nuna cewar hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin, da nuna cewa alfar'u lil asali yunsabu, maimakon ‘yanta bawa ɗaya tak, nawa ta ‘yanta? Sai da ta ‘yanta bayi ɗaiɗai har bawa 40, saboda mubalaga da kuma ƙoƙarin daga ta wanke kanta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Hadhani fi dunya humar ruhama'u ne ko alkurama'u. To wannan dai shine abin da yau kana, kuma duk da hakan in ta tuna abin sai ta rusa kuka har sai ta jika khimarinta jagab da hawaye. Radiyallahu anha wa ardaha. Wa akhza Allahu man sabbaha wa shatamaha. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب هجرة المسلم. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا، ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال. باب هجرة المسلم، باب da ke bayani akan matsayin ƙauracewa musulmi. Ƙauracewa musulmi halal ne ko haram? Na'am? Haram gaba ɗaya ko halal gaba ɗaya? Yawwa, wanda ya ce haram ne gaba ɗaya mai hujja? Gashi? Wanda ya ce halal, wanda ya ce yawwa, me dalili?
Dan ya yi laifin da za a ƙaurace.
To ai a wannan hadisin ma da kuke magana akwai dalilin halaccin ya halatta ƙauracewa musulmi. Ko?
Dan yana wani abu da saba aka hana shi.
A dalilin ake nema kurum. Ai cewa aka yi la tabaghadu, wato kada ku riƙa ƙiyayyar da juna. Duk abin da zai haifar da ƙiyayya da gaba to ku ƙaurace masa, kada ku yi shi. Wala tahasadu, kada wato ku riƙa wa junanku hassada. Wala tadabaru, kada ku riƙa juya wa junanku baya, wannan ya watsi da wannan, wannan ya watsi da wancan in an haɗu. Wa kunu ibadallahi ikhwan, ku zama bayin Allah ‘yan uwan juna. Wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalath layal, baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa fiye da kwana 3. To wannan jimla ta ƙarshe mai ta nuna? Eh? Yawwa, me sharaɗin? Kar a wuce kwana 3. Kenan ashe ya halatta a yi ƙasa da kwana 3 ko? Ko kuwa? Yawwa, sai dai kar a wuce kwana 3. Amma idan bai wuce kwana 3 ba, ya halatta in mutum ya yi wani abun ƙauracewa, ƙaurace masa don a nuna fusatar abin da ya yi ba mai kyau ba ne. Amma dai baya nufin kuma wato a ci gaba da wannan. In muka duba duk dai waɗannan hadisai suna magana akan ƙarfafa al'alaƙa al-ijtima'iyya, Wato ƙarfafa alaƙar al'umma da mai da ita tsintsiya maɗaurinki guda, da kaucewa duk wani abin da zai haifar da gaba da ƙiyayya da rashin fahimta. La tabaghadu, wannan mufa'ala ce, kada wato ku riƙa yin gaba da junanku. Bi ma'ana duk abin da zai haifar da gaba, duk da cewa ƙiyayya da ƙauna sifatani lazimatani lil insan. Kowane mutum Allah subhanahu wata'ala ya kimsa masa waɗannan siffofi na ƙiyayya ko na soyayya. To abin da ake so mutum ya amfani da su a inda suka dace kuma inda suka kamata. Haka kawai akan duniya haramun ne ka yi gaba da ɗan uwanka, amma idan ya kangare ya zama fasiki ko fajiri ko ya zama tantirin ɗan dandi, to bayan kai masa nasiha yaƙi, sai ka nuna masa ƙiyayya gwargwadon laifinsa. Wala ta hasadu, kuma kada ku yi wa junanku hasada. La yahsudu ba'dukum ba'da. Mecece hasada ne? Da Larabci hasada, da Hausa ma hasada ko? To mecece hasada da Hausa? Ƙyashi.
Malam, hasada ita ce ka ga wata ni'ima ga wani ɗan uwanka, kai fatan ta gushe gaba ɗaya daga kansa ko ya rasa wannan ni'imar da yake da ita.
To ba shi ne ƙyashin ba? Ha? Na'am? Gushewar ni'ima kamar yaya? Yawwa, fatan ka ga wani a rana bayan Allah ya sa shi a inuwa. Ko? Eh? Eh. Shi to ai shi ne ƙyashin da baƙin ciki. A dunƙule. Ka ga wani Allah ya sa ya canza mota, kai ko kana daɓa sayyada, kai ta fatan ina ma motar nan ta yi ƙuliƙulin kubura da shi, misali, ko ina ma ta kama da wuta, ko ina ma a sace. Duk wannan ba ƙyashi ba ne da baƙin ciki? Black stomach. Saboda haka masu hasada sun kasu hawa-hawa. Akwai wanda yake maka ƙyashi akan wata ni'ima ta tashi ta dawo kansa, ina ma shi ne. Akwai wanda kuma shi baya so abin ya dawo kansa, kurum dai ɗabi'arsa baya so ya ga wani da arziki. Ta wannan shi ne mugun mahassadi lamba ɗaya. Ɗabi'ar hassada tana nan a zuciyar kowa, illa iyaka alkarim yukhfihi walla'im yubdihi. Mutumin kirki wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa yana yaƙi da ita ya danne, ba zai nuna ba, ba zai bari hassadar ta fito ba. Shi ko alla'im wanda yake a mutumin banza ko kuma wanda zuciyarsa ta fi ƙarfinsa, to shi ne zai bi. Hassada ita ce farkon zunubin da aka saba wa Allah a lahira, ita ce farkon zunubin da aka yi wa Allah a duniya kaf. Kamar yaya? Yawwa, shaiɗan ya yi wa shaiɗan da Annabi Adam da kuma Ƙabila da Habila a duniya, wanda har ta kai ya kashe ɗan uwansa. Da ya kashe kuma sai ya saɓi gawarsa yana ta yawo a duniya, ya rasa ya zai da shi. Sai da Allah ya turo hankaka, ya zo yana faɗa da ɗan uwansa hankaka cak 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 ya kashe shi. Sai kuma ya ga hankakan ya haƙa ƙasa ya turbuɗe. Da nuna masa yadda ake asalin kabari kenan a duniya. Thumma amatahu fa aqbarahu thumma idza sha'a ansharahu. Allah ke kashe mutum kuma ya shar'anta sashi a kabari.
Tsuntsaye guda huɗu ko dabbobi guda huɗu sun bar tarihi, sun bar wani babban legacy. Hankaka yana ciki, dawa-dawa. Hankaka shine wanda ya nuna wa ɗan adam yadda ake kabari. Ha, kace alhuda-huda, mai alhuda-huda ya yi sarkin karatu. Eh?
Yana tuno ruwa duk neman nisan ruwan, duk nisan ruwa yana iya.
Na? Eh. Yawwa. Ya ma sunan na'urar nan da take da masu bohol suke gano ruwa a waje? Kafin haƙa rijiya bohol. Akwai na'ura ba akwai survey da ake ba? Me? Eh? Na'am? Teramita, yawwa. To alhuda-huda shine uban teramita. Wato sanda Annabi Suleiman ya fito kilisa nan ga 'yan kwalkwali sun fi dubu, nan ga 'yan baka, nan ga 'yan kagira, nan ga giwa, sannan sama kuma inda ya ɗara kowane sarki sama jerin tsuntsaye ne, bataliya guda sun yi masa abin nan, kowa da position ɗinsa. Da aka je aka yada zango, tsuntsayen nan suna nan yadda suke, sai alhuda-huda sai ya fita, ya ce kafin a tashi zai je da ya yi shawagi ya dawo. Saboda tsabar sufa bishin na Annabi Suleiman yana ɗaga kai sai ga position ɗin alhuda-huda empty, ba kowa. Sai ya ce ina alhuda-huda yake? Kaji manya ba masu mulki yanzu suna can suna abin nan, illa nadiran wanda ba a rasa ba. Tsuntsu ya bar position ɗinsa an gano. Don haka ya yi kurari irin na mulki cewa mali la aral hudu-huda am kana min al-ghaibin law azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Wallahi ko dai na yanka shi ko kuma na rangada masa azaba mai ƙuna mai raɗaɗi ko ya kamun ƙwaƙwarar hujja. To yana daga cikin assignment ɗin alhuda-huda, duk inda aka je aka yada zango shi ne yake gano duk zurfin ruwa. Allah sanya masa na'ura a idansa, zai iya gano ruwa a location ɗin da yake, sai ya nuna wa Annabi Suleiman akwai ruwa a nan. Annabi Suleiman sai bai aljanu kwaman a haƙa rijiya a wajen. To an je an yada zango sai aka neme shi aka rasa. Kaga ko akwai matsala. Ashe shi ya tafi can shawagi, kuma can ɗin ma da ya je yayi wani gagarumin aiki yayi, abin da ake kira discovery. Shi ya je ya gano wata daula ta musamman wacce shi Annabi Suleiman duk mulkinsa bai san da ita ba. Alhuda-huda ne ya gano wannan daular ta wato Saba, mamlakatu Saba, kuma sanadiyarsa Allah subhanahu wa ta'ala ya ceci daular gaba ɗayanta daga kafirci zuwa musulunci. Don haka alhuda-huda abokin ɗan adam ne. Sai wanne ƙwaro, sai wace dabba kuma?
Ba lallai tsuntsu ba.
Sai tururuwa. Ita kuma tururuwa mai ta yi? Ta canza akalar rundunar Suleiman gaba ɗaya. Wata rana an fita roƙon ruwa, sai Annabi Suleiman ya ga tururuwa ta yi rigingine tana addu'a Allah ya sako da ruwa. Ya ce irji'u faqad kufitum bi ghairi. Ya ce wa mutanensa ku koma, Allah subhanahu wataala zai shayar da ku Da waɗansu ba ku ba. Ga tururuwa tana addu'a tana roƙon ruwa. Sai me kuma? Ha? Tattabara, watakila kana da kejin tattabaru kenan. Na? Ban ji ba. Rago? Me yayi?
Kowane irin tsuntsu ko kuma ya tsuntsaye. Akwai an
Tautau ko? Me yayi?
Ya sa lokacin hijira ya yi kwabar
Eh. To haka ake ruwaitowa, duk da malaman keke da keke na ilimin hadisi sun soki isnadin. To amma dai a mizani na malaman tarihi suna tabbatar da wannan riwaya ta Shabakatul Ankabut a Garu Thawr. Dama dai akwai bambanci tsakanin isnadin tarihi da na malaman hadisi, musamman fi babil ahkam, kamar yadda Imam Ahmad yake cewa idza rawaina fil halali wal haram shaddadna al mi'zar. In za mu yi riwaya abin da ya shafi halal ko haram, ba sani ba sabo ba sassauci, sai mun tabbatar da ingancin isnadi da nagartar hadisi. Amma ga abin da bai kai nan ba kuma mukan ɗan yi sassauci, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin Tadribur Rawi da sauransu, da irin su Annukat na Ibn Salah wanda Al-Hafiz Ibn Hajar ya taliki ya kai ko ya sharhi. Ala kulli hal, al'ankabut ko tautau ko spider yana ɗaya daga cikin ƙwari ko halittu masu ban mamaki na Ubangiji. Amma kuma shi kuma ɓangaren masifa da bala'i Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi. Ko? Duk da ana ruwaito ya yi wancan aiki na ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wannan saƙa tasa, wallahu alam. Amma in ka dubi ita kanta Suratul Ankabut, menene jigon abin da take magana kai? Kowace sura tana da jigo, tana da ƙashin bayan abin da take magana kai. Suratul Ankabut, masifa da bala'i da fitintunu shine jigon abin da take magana. Alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Kaga da fitina ta fara. To haka Ankabut yake, fitina ce tsagwaransa. Akwai wanda ruwansa ya taba kama masifa. Kuma Allah subhanahu wataala da ya tashi buga misali na raunin masu yi masa shirka, sai ya buga misali da gidan sauro. Wa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Wato mafi raunin gida a duniya, the most weakest house, shine na Ankabut. Wato raunin gidan Ankabuti zahiran wa batinan. Me raunin gidan gizo-gizo a zahiri? Saboda me ake gida ne? Ya rufa maka asiri ko? Ya kare ka daga ruwa, ya kare ka daga ƙura, ya kare ka daga tsiraici, ya baka mafaka. Gidan gizo-gizo fa?
Sai farauta.
Eh? Ba zai rufe, na farko baya suturta mai gidan, sannan kuma baya hana ruwa da ƙura. Shi yasa kullum yake parasite ne a liƙe, sai dai ka ƙera gida ka sha wahala sai ka gan shi ya maƙale maka a sama. Ko?
Ba gidan kansa. Wannan rauni na zahiri kenan. Rauni na batini fa?
Idan uban ya tashi, in uwar ta yi ciki, sai ta kashe uban shi, ita kuma ta haifi 'ya'yan 'ya'yan su kashe.
Duka dangin masifa ne gida. Idan an yi aure tsakanin gizo-gizo da ƙoƙi, idan ƙoƙi ta ɗauki ciki sai ta kashe gizo mai gidan. Idan ta haihu, su kuma 'ya'yan idan aka ƙyanƙyase su sai su kashe uwar, sai su turo su waje. Kuma Allah da hikimarsa, wato wani morphological structure na wannan ayar, wa inna mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadhat baitan. Al-ankabut muzakkar ne, maskulin ne a larabci. Don haka waɗansu masu iya yi da karambani suke cewa grammatically ƙur'ani ya yi kuskure, domin kamata ya yi a ce kamathalil ankabuti takhadha baitan. Waɗansu kenan a tunaninsu da watarsu. Sai a yanzu bayan shekara 1000 da saukar ƙur'ani da aka zo ana bincike, sai aka gano cewa matar gizo-gizo ƙoƙi ita ce take aikin construction ɗin wannan gidan, shi gogon yana can yana zaune. Don haka ƙur'ani da ya tashi maganar ginin gidan sai ya amfani da zamiri na mu'annas ba muzakkar ba, ka matsalin an kabuti takhadhat baitan, domin ita ta matar ita ce take gina gidan. Shi ko goga sai an gina ya zo ya shiga. Don haka idan ta gama buƙata da shi, ta gina masa gida, ya mata barbara, sai ciki ta haihu, sai ta kashe shi, sai ta turo gawarsa. Ita ma kuma idan 'ya'yan sun taso sai su rama ubansu, sai su kashe ta, sai su turo. Eh, ka ji gizo-gizo malam. To saboda haka dai akwai ire-iren waɗannan da wato waɗannan dabbobin suna nan, misalansu da dama a cikin Alƙur'ani, kowanne idan ka bi diddiginsa. Yanzu idan ana analysis ɗin sauro za ka sha mamaki. Wallahi tallahi, idan kana neman al'ijazul ilmi, wato gagara gasa, in kana neman miracle a halitta, ka je ka yi bincike akan halittar sauro, za ka sha mamaki. Annan dai mai kukan banzan nan, raina kama hagagayya. Sauro yana da idanduna a kansa sun kusa 100. Sannan kuma zuciyar sauro guda uku ce. Sauro yana da drilling machine a bakinsa, duk kaurin fata in ya zo kyar da wannan drilling machine ɗin sai ya huda ta. Sannan sauro yana da na'ura da take yadda ake experiment a tace a auna jini a gano cututtuka. Sauro yana da wannan na'urar ta analysis ɗin jini, sai ya auna jinin cikin seconds, ya auna ya ga ya dace ya sha ko wanda bai dace ba ne ya bashi duka. Kuma duk wannan abin da ake yi, sannan yana da wani agent na anesthesia wanda ake kashe ciwo in za a yi mutum operation. To sauro sai ya ɗisa wannan, sannan zai gantsara maka cizo. Ko kafin ka ankara ka ji zafi, ya riga ya gama aikinsa. Shi yasa da ka kawo duka sai dai ka ji yana maka gudar banza. Kuma ka ga dai yadda sauro yake kashe giwa, saboda Allah ya nuna maka Ga wato gwaninta. Ai duk girman ka sai sauro ya kai ka lahira. To wannan haka dai duk halittun Allah subhanahu wata'ala idan ka bi su a tsanaki za ka ga irin waɗannan. Don haka dai mun ɗan yi shawagi, afuwan. In muka dawo, wala ta hasadu, ba a san hasada. Hasada mugun ciwo. Abinda mai hasada ya kamata ya haƙurtar da zuciyarsa, Allah ne mai yi ba mutum ba. Kuma likulli ajalin kitab, kowa yana da rabansa da bajet ɗin da aka yi masa. Yawwa, ƙyashin mai ƙyashi baya hanawa, haka kuma zalamar mai zalama ba ta kawo arziki, sai rabo ya rantse. Sannan kuma akwai inda ya halatta a yi hassada. Mutumin da Allah ya ba shi dukiya, kaga yana ta kashe ta wajen taimakon bayan Allah da yaɗa addini, ko wanda Allah ya ba shi ilimi ko ƙur'ani, to babu laifi ka yi fatan ina ma kai ma kai ne kake da irin nawa ne, kai ma ka yi aiki irin nasa. Manzo Allah ya ce to ladan ku iri ɗaya, da shi da yake yi da kai kyakkyawan niyyarka, Allah zai baka wannan ladan ko da baka yi aiki irin nasa ba. Sannan ya ce wala tadabaru, kada ku riƙa juya wa junanku baya. Akwai yanayin da kaga mutum sai ka canza hanya ko ka ɗauke kai ko kai pretending ba ka gan shi ba kana, in dai saboda gaba ne ko ƙiyayya, to bai halatta ba. Amma akwai yanayin da ya halatta in ka ga mutum ka ɗauke kai ko ka nuna ba ka gan shi ba. Kamar wani yanayi? Kamar sarki? To wajen bashi kamar ya?
Kamar in yana bin ka bashi kai kuma ba ka da halin biya.
Eh, in ka gan shi sai ka sha kwana. To Allah ya raba mu da bashi, Allah kuma ya sauke mana waɗanda suke da shi. Na'am.
In yayi ma ba daidai ba,
Ha.
ka kau da kai.
A to ai abin da ba so kenan. Idan ka gan shi yana saɓo ko yana wani abun da bai kamata ba, ka san mutumin kirki ne, ka gan shi zai ji kunya. Misali, baka san yana shan taba ba, sai ka gan shi a wata kwana yana ta busa. To kar ka ce a inna lillahi wa wani. Eh, a yawan kai gyaran murya ma ka abin nan. Baka ga da yawa idan wanda baya so ya gan shi ya gan shi ya yake yi? Ba sai haka ba, ko ya matse ta, ko ba ka gani da wuri bai taki. To wanda ka ga yana da wannan kunyar, akwai ɓurɓushin imani a tare da shi. Saboda haka kar ka kyare shi, ka dai masa nasiha cikin hikima. Akwai attaghadi, ka ga mutum ya yi abu amma ka kau da kai, misali, musamman idan kai yewa ko kuma illar abun ba ta girma ba. Wannan duk ya halatta a yi mudabara, a kau da kai. Amma mudabara saboda gaba, ba ka so ka haɗu da wani saboda kun ɓata a kan duniya, to wannan ba daidai ba ne. Kunu ibadallahi ikhwanan, ku zamanto bayin 'yan Allah 'yan uwan juna, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Shine wa kunu ibadallahi ikhwanan. Wala yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layal ko fawqa thalathi layal. Baya halatta mutum ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi fiye da kwana uku. Kamar yadda aka faɗa, idan ƙasa da kwana uku ne ya halatta in dalili ya kama. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي ثم الجندعي أن أبا أيوب الأنصاري رضي الله عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لأحد أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيصد هذا ويصد هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Wannan hadisi an samo shi daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub al-Ansari. Ya ma sunansa na asali? Abu Ayyub al-Ansari. Wace gagarumar hidima yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci?
Gida ya ba shi kuɗi. Masauki.
Shine mai masaukin manzon Allah bayan hijira a Madina. Yana da gidansa bene, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ya zo ya hau ya sauka. Annabi ya ce a ƙasan da zai sauka, ya ce a ya je bene, ya ce a ya bar shi a ƙasa saboda mutane masu kawo masa ziyara da shige da fice, ba sai an ratsa an. To da ya sauka a benen sai ce wa matarsa da dare ya yi, sai ya ce kai, ta yaya za mu yi bacci mu kwana a sama da manzan Allah? Sai suka tattare kayansu da komatsansu daga saitin da inda annabi yake a ƙasa, suka koma can gefe saboda girmamawa. To wannan dai kaga dai ba wani abin nan ba ne, amma su sahabbai yadda suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub Khalid ibn Zaid al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu shi ya rawaito wannan hadisi cewa manzo Allah ya ce baya halatta ga mutum ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi fiye da kwana uku. Yaltaqiyani fa yasudda hadha wa yasudda hadha, ta yadda za su haɗu a wannan ya kau da kai, wancan ya kau da kai, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai. Annabi ya ce kada su yi haka nan. Wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, amma mafi alheri daga cikin waɗanda suka ɓata, to mafi alheri shine wanda ya fara wa ɗan uwansa salama, wanda ya nemi sulhu. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Yawwa, wanda na'am na'am qala qala rasulullahi, eh naku saqata kenan. Eh nawa akwai qala riwaye qala qala rasulullahi, sai a ƙara kenan wanda babu. Qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yahillu li ahadin an yahjura akhahu fawqa thalath layal. Saboda haka a ɗabi'ar ɗan adam akwai wanda za ka fusata shi. Idan aka yi rigima da wani aka fusata shi, in ka ce ya zo ya ci gaba da mu'amala da wannan kai tsaye, wani ba zai iya ba. To amma galibi idan hankalinsa ya kwanta aka sami tazara, to sai ka ga abin ya wuce. Don haka aka yi wa mutum uzuri kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, amma kada ya wuce kwana uku. An gane ko? Sai dai idan zuciyar mutum ba ta da lafiya to shi ne. Amma dai abin da ake magana shi ne haramcin ƙauracewa da kuma abin da zai bayu zuwa ga ƙauracewa da kuma shiga haƙƙin juna da kuma ƙin yi wa juna zance, ko in an haɗu da juna a ƙi wa juna salama, ko kuma wani ya ba da hannu wani ya ƙi yin musafaha da shi, to duk wannan bai halatta ba. To.
Amma kuma an nuna mafi alheri shine wanda ya fare wa ɗan uwansa salama, ko wanda ya je ya ziyarce shi, ko kuma wanda ya masa wata hidima dai da za ta nuna cewa komai ya wuce. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو عن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما تواد اثنان في الله جل وعز أو في الإسلام فيفرق بينهما أول ذنب يحدثه أحدهما. نعم. أوكي تو. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا ولا تنافسوا وكونوا عباد الله إخوان. Shi ma dai wannan hadisi na Abu Huraira kamar wanda ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tabaghadu, kada ku riƙa gaba da juna, musamman akan abin da yake na duniya. Duk wani abin da yake na duniya da zai haɗa gaba, ko gaba akan kasuwanci, ko gaba akan wani ya mallaki kaza ni ban mallaka ba, ko gaba akan bambancin ƙabila ko bambancin siyasa ko bambancin wani kulob, duk dai abin da shaiɗan yake amfani da shi ya sanya gaba tsakanin mutane. Annabi ya ce la tabaghadu, kada ku kuskura ku yi gaba, wala tanafasu, kuma kada ku yi gasa. Wace irin gasa? Sha nake wata aya ta ce wa fi zalika falyatana fasil mutanafisu. To na an ce kada yi gaba, kada yi gasa. Wace irin gasa ce bata halatta ba, kuma wace ce ta halatta? Yanzu idan ka ga wani ya gina gida ya yi design mai kyau, ko wani ya siyo mota mai kyau, bai halatta ka je ka sayi irinta ba ko ka gina gida irinsa? To ya halatta. In ba ka da kuɗi ba. To me dalilin da kai ka halatta in yana da kuɗin ya halatta? To ya za ka yi da wannan da ya ce kar a yi gasa, wannan hadisi wala tanafasu?
Malam, kamar abin da bai
Eh.
Ya yi nashi ne malam, ba don yana gasa da wani ba, daidai kawai.
A'a, yanzu fa na gaya maka, kaga wani ya siyo mota, ko wani ya je ya tsallaka boda kamar yadda Malam Bahaushe yake, ya je Agadas ya ɗauko wata jajazur misali. Kai ma ka san Bahaushe da masifar son farin white color job, komai ya ce kawai. Na'am?
Kamar na babin neman aure ko na ciniki.
Eh.
Ka je fuska da fuska kana abun da wani ya gani ya sa kai.
Haka. A wannan kan ai haramun ne. La yakhthub ahadukum ala khitbati akhihi. Kada ɗayanku ya nemi aure akan neman wani. Kada ɗayanku kuma ya zo ya ciniki akan cinikin wani. Wannan haram ne. Wannan kuma maganar gasa ake. Kaga wani yayi wani abu, kai ma sai kayi. Wani ya gina gida iri kaza, kai ma sai kayi. Wani ya auri mace aji kaza, kai ma sai kayi. Wani ya sayo waya ta yayi iri kaza, kai ma sai ka saya misali. Generally ba a son gasa akan duniya, akan lahira ake gasa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wani ya gina masallaci, kai ma sai ka gina. Wani ya haddace Qur'ani, kai ma sai ka haddace. Misali, wani ya tara kuɗi ya je ya sauke farali, kai ma sai ka yi. Wani Allah ya taimake shi ya haɗa duk rukunan musuluncin nan guda biyar rigis. Kai ma kafin ka mutu sai ka yi. Ai ba kowa ne yake cika sharɗan musuluncin nan ba, ko? Wataƙila rabin musulmi za ga ba sa iya cika arkanin Islam guda biyar. In wani ya iya kiyaye tauhidi, wanda na ake gwagwagwa, nawa ne suke iya cika tauhidi dindi 100%? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm. In ka yi tauhidi, a kiyaye sallah, za a ce wannan kusan alhamdulillah idan musulmi na kirki yana ƙoƙari, amma ko ita din ma ai ka san shattana ma baina thara wa thurayya. To wataƙila ka je ka sauke har farali, azumin Ramadan wannan inda lafiya ba matsala, amma zuwa hajji da yin zakka ai da yawa ina jin. To sahabbai gasa suke yi har wato sai sun ga sun cika wannan sharaɗi. To ina ga dai ba mu je babi ba, ko a nan za mu tsaya ko ya za mu yi? Lokaci ya yi? Na'am? To shi kenan, babin yana da tsawo, ƙila sai mu kwana kan wannan hadisi na 400. Abinda muke daidai Allah ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.